Da Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda yau muke tare da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar Leadership a Yau wata ke fita a kowace rana. Kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. To Nasiru, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Nasiru, kusan zan ce manyan labaran da suka fi fice da jaridun yau, wato batun yanayin yadda ake ci gaba da yin garkuwa da ɗalibai a makarantu ne a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kaduna, irin abubuwan da suka rinka faruwa tsakanin nan. Mun ga bayan kwanaki an yi a wasu yankuna, wannan dai kusan ce wanda ya faru a wani garin Rama da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari, wanda yake 'yan ta'addan sun shiga sun kwashi ɗalibai har ma da wasu malamai a cikin makarantar. Sannan kuma batun yunƙurin da wato ƙungiyar gwamnoni na yankin kudu maso gabashin Najeriya suke yi wajen kafa wata cibiya ta musamman ta tsaro wadda za ta samar da za ta yaƙi da ta'addanci a wannan yankin nasu, kamar yadda ya faru a irin wanda gwamnoni na kudu maso yammacin Najeriya suka yi. Sannan akwai batun allurar rigakafi ta annobar corona ɗin nan ta Astra
Zeneca,
wacce a yanzu haka gashi ƙasar Faransa ita ma ta dakatar da yin amfani da wannan allura sakamakon wato zargin da ake ta kanta allura akwai wasu matsaloli wajen amfani da ita. Mun san cewa tun ma kamun ƙasar Faransa akwai wasu ƙasashe da suka riga suka dakatar da wannan, suna nan suna bincike a kai, kamar Ireland, akwai Germany, akwai Italy da sauransu. Wani ke mu dai Najeriya har yanzu ana nan ana ta faman doka wa mutane ita, ba mu ji har yanzu gwamnati ta ce ba. To da farko bari mu fara ga shi batun sha'anin harkar tsaro ɗin nan. Mun ga abubuwa da yawa, kuma ita kanta gwamnati ta magana kan matakai da ake ɗauka na ganin cewa ba a ƙara fuskantar wannan matsala ta yin garkuwa da ɗalibai ba. Sai ga ɗan tsakanin nan abin ya faru a Kaduna. Wannan kusan ce wanda ya faru a yanzu yanzu, wani kusan shine dai batun na garin Rama da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Ya kallaci wannan matsala ne?
To, ka san a wancan kwanaki da muka yi wannan shiri mun tattauna a kan alkawarin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka na an daina satar ɗalibai a makarantu, wanda a wannan lokacin ran da muka yi wannan shiri kusan yawancin jaridun Najeriya bayanan da suka fito da shi kenan. To gaskiya na yi kan da garke akan wannan maganar, in za ka iya tuna. Na ce to Allah ya sa ba ministan sufuri na jiragen sama a Hadi Sirika ne ya ari bakin shugaban ƙasa ya ci masa albasa ba. Na yi wannan kan da garken. To kuma da yake yadda aka ɗauki rahoton an ɗauke shi ne a zuwan kamar shugaban ƙasar ne kai tsaye ya faɗa, sai mutane suke ta ɗauka cewa kamar ma yanzu da shugaban ƙasa gashi bayan ya ce ba za a sake yin garkuwa da ɗalibai ba, gashi yanzu ana ci gaba da yi a Kaduna. To kaga kamar abin da ya faɗa ya zama ba haka yake ba kenan. To kaga kusan kan da garken da ne ya faru kenan, shi ne ya faru. An naɗa ministan Hadi Sirika, minista Hadi Sirika ya je jihar Zamfara ya jagoranci tawagar yin jaje zuwa jihar, ya ce ai daga wannan ba za a ƙara ba. Mu kuma 'yan jarida muka cafke nan muka yaɗa. To kusan abubuwan da suka biyo baya an ka kalle su sai ka ga an ci gaba da yin, kuma kamar ma abin ya zama idan da ana iya yin kwana satuttuka makonni ba a yi ba, to a yanzu kamar ma kusan kullum ake yi kuma. To gaskiya abin da na ɗauka shine abu mafi mahimmanci ga 'yan ƙasar nan gaskiya su ci gaba da addu'a. Domin matsalar tsaro mun ganta a gwamnatin baya ta lokacin Goodluck Jonathan, a lokacin PDP, mun ɗaɗɗora musu laifuka, mun ga kamar ba su kula ba, mun ga abubuwa da yawa. Yanzu ma wannan matsalar gashi nan ta taso, kuma muna ta ɗora shugabannin yanzu laifi. So
wannan matsala za a iya cewa tamkar kamar abin ya fi ƙarfin ita gwamnatin jami'an tsaron ne, wanne ke da ƙoƙarin da ke cewa tana yi da kuma irin jami'an tsaron da ake ta faman turawa, musamman a wayannan jihohi da ake fuskantar wannan barazana kamar jihar Zamfara, Katsina da kuma ita kanta jihar Kaduna. Amma har yanzu abubuwan kusan kamar ma sai ƙaruwa suke.
Shi sa na ce ai wato addu'a ya kamata a shiga yi. Gaskiya ya kamata mutane su tashi tsaye sosai su ci gaba da addu'a. Saboda Yanayin abubuwan da suke faruwa, abin kullum sake taɓarɓarewa yake. Kaga a ran nan an fara murna cewa an je za a ɗebi wasu yara a Kadunan dai. Jami'an tsaro a karon farko sun hana abin ya iya yiwuwa. An fara tunanin to daga wannan karan kenan watakila jami'an tsaro sun samu lagu na hana a dinga kai farmaki makarantu ana kwasan yara. To gashi kuma bayan hakan an zo an ci gaba da yi, duk da dai yanzu bisa bayanan da muka samu an ce yaran da aka ɗauka a Rama ɗin an ceto su. Bayanan da suke zuwa wanda ba a gama tabbatar da sun nuna cewa an ceto yaran. To amma dai shi faruwa al'amarin shine abin tsoro. Ya kamata gaskiya mutane a taya da addu'a, ƙasar za a yi wa addu'a.
Amma kana ganin ba zai yiwu yanzu su wayannan makarantu, tunda kusan 'yan ta'addan nan yanzu kusan sun mai da hankali ne wajen ɗebe ɗalibai da ke makarantu, ko dai walau na firamare, sakandare ko kuma ma manyan makarantu na gaba da sakandare ɗin nan. Gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta iya sanya jami'an tsaro za ta hana su ɗebe wayannan ɗaliban ne, ko kana ganin jami'an tsaro ne suka yi ƙarancin a yi hakan?
Da alama ba ta da jami'an tsaron ne da za su yi haka. Domin ni abin da yake bani mamaki shine a yanzu ya kamata a sani cewa duk arewacin Najeriya kowace makarantar kwana za a iya kai mata hari a kwashe ɗalibanta. To ya kamata kai tsaye gwamnati ta targeting waɗannan guraren, a tura jami'an tsaro su kula da gurin nan. To amma sai ka ga abin kamar jami'an tsaron ne babu. Menene ya faru? Misali, gwamnan jihar Borno, Gwamna Zulum, ya je ya roƙi shugaban ƙasa da ya bashi jami'an tsaro guda 20,000 a jihar Borno don a gama da Boko Haram. To amma maganar da ake shine ba za a iya samun jami'an tsaro guda 20,000 a kai su jiha ɗaya ba.
A baiwa jiha ɗaya ba.
Wanda in ka auna saboda ƙarancin su, tunda ana cewa akwai jami'an tsaro yanzu 200,000 da wani abu ne, wanda ya kamata a ce sun kai miliyan 4 da wani abu mafi ƙaranci.
Saboda ƙarancin su kenan.
Ya kamata a ce sun fi miliyan 4 ne ina jin a lissafin. To kaga ko rabin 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 abin da ake nema babu. So gaskiyar magana, ko da gwamnati tana da ƙarfi, tana da kuɗi, tana da makamai, amma ma'aikatan da za su je su yi aikin su ne matsala.
Tun daga Nasiru, bari mu je ga yunkurin da ƙungiyar gwamnoni na yankin kudu maso gabashin Najeriya suke yi wurin su ma kafa wata kusan kamar kwamiti, ko mu ce wata ƙungiya ta musamman ta sha'anin harkar tsaro, domin su ga cewa sun samar da tsaro a wannan yankin nasu, kamar yadda shi ɗaya daga cikin gwamnonin wannan yanki kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya riga ya bayyana lokacin da yake zanta da manema labarai a fadar gwamnatin jihar da ke Owerri. Ya bayyana cewa batun yunkurin da ake na 'yan masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra suna ɗaya daga cikin waɗanda suka rinka kawo tsaiko ga wannan yunkuri, amma dai a yanzu haka sun riga sun kammala duk wasu shawarwari da kuma ɗaukar duk wasu tsare-tsare wajen kafa wannan kwamiti ko kuma ce ƙungiya ta gamayyar tsaro a wannan yanki don su masu kare yankin, kamar yadda wani ɓangare suka yi kamar yankin kudu maso yammacin Najeriya. Ya kallaci wannan tsari?
To ni gaskiya ina kallon abin ta fuskoki daban-daban. Ina kallonsa ta cewa yana alamta ci gaba da lalacewar tsaro. Yana kuma alamta wato adawa ta siyasa. Zai iya yiwuwa ba ma wai taɓarɓarewar tsaron ba ce ta ja da ake wannan abin. Akwai siyasa. Ƙasar Yarabawa sun yi nasu don su nuna suna cikin matsala. Yanzu ƙasar Inyamurai su ma sun zo sun ƙirƙiro don su nuna cewa akwai matsala. Wanda duk wannan abin wani lokacin ka kalle sai ka kamar ana yi ne kawai don ɗan arewa yana mulkin ƙasar ne. Kuma kar ka manta, kullum kwana da tashi da ake yi zaɓen 2023 ne yake ta tahowa. Wasu duk suna amfani da wannan ne na lissafin yadda za a kasa wannan ƙwariyar zaɓen 2023 ne. Ƙasar kudu maso gabas suna nan suna ta ihun cewa sai an ba su mulki. Ƙasar yankin kudu maso yamma su kuma, kar ka manta, sun haɗa gwiwa da arewa, an ba wa arewa mulki, an haɗa kai, an tafi tare.
Yankin
To suna son a rama musu wannan abin.
Saboda haka duk wannan akwai abin za ka iya kallon sa wani lokacin kamar akwai faffuka a ciki ta wani lissafi na ina so in biya wata buƙata ta. Zai iya kuma matsalar tsaron ce ta kai ga wannan abin.
To amma kana ganin batun kafa wannan cibiyoyin tsaro na kowane yanki da suke ta faman yi, kana ganin anya zai iya haifarwa da ƙasar ɗa mai ido kuwa?
To ka san tunanin da ya sa tun asali aka ce ba a yarda da jihohi su kafa 'yan sandansu ba, saboda fargabar da ake da shi na in ba a haɗe harkar tsaro a waje ɗaya ba, wataƙila za a samu zalunci da yawa, za a samu kamar karya, za a samu matsaloli. Saboda in ka duba tarihi ana cewa lokacin da aka yi unitary system, wato lokacin su Sardauna kenan, a jamhuriya ta farko, a lokacin jihohi suna da 'yan sandansu, su ne 'yan doka da muke da su a arewa, so suna da wannan damar ta su ɗan sandansu, su samar da jami'an tsaronsu da sauransu. Ita kuma gwamnatin tarayya sojoji ne da ita. To a lokacin in ka je ka duba tarihi za a ce maka an yi kama karya da yawa. In kana hira da 'yan NEPU, misali irin su Lawan Dambazau, irin su Tanko Yakasai, irin su Alhaji Marigayi Dauda Ɗangalan da ya rasu kwanan nan da sauransu, in ka je kana tattaunawa da su za su gaya maka cewa an yi amfani da ma'aikatan tsaro a wancan lokacin, an zalunce su a matsayinsu na 'yan NEPU. To shi yasa aka hana jihohi su dinga kafa jami'an tsaron su. To amma dai za a ga ana ta kafa ɗin yanzu. To ko da an kafa dai ba su da fawa, ba su da iko kamar irin na da. Da haka abin za ka kalle shi da siga ta cewa wataƙila zai iya taimaka ta wata sigar, amma dai gaskiya akwai tsoron cewa gwamnoni za su yi amfani da wannan damar su kama karyan da ya wuce hankalin ɗan adam. Domin muna ganin yadda ake zaɓen ƙananan hukumomi. Duk lalacewar zaɓen da aka yi shi a ƙarƙashin hukumar zaɓe ta ƙasa gaba ɗaya, za ka ga ya fi wanda ake yi a jihohi inganci da nagarta da tsafta. To kaga wannan kaɗai zai iya nuna maka cewa mutanen nan suka sami 'yan sanda, Allah ne san me zai faru. Domin duk zagin da za ka yi wa gwamnatin tarayya, za ka iya cewa ba ta ɗauki hanyar kama karya na irin yadda ake yi a jihohi ba.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi irin matakan da wasu ƙasashen duniya suke ɗauka ne akan ita wannan allurar rigakafin cutar corona ta AstraZeneca. Wanda yake a yanzu haka mun samu labarin, kusan ce labari ya riga ya kaɗaɗa jaridu, matakin da ƙasar Faransa ta ɗauka na dakatar da yin amfani da ita wannan allura har sai an yi bincike ƙarƙashin jagorancin wato ƙungiyar tarayyar Turai, wato ƙungiyar likitoci na tarayyar Turai tukuna da ake kira European Medicine Agency, wanda suka ce kusan an gano kamar akwai wani damuwa ko kuma a ce akwai wata matsala ga ita wannan annoba ko kuma wannan allura. Yanzu dai ta dakatar, ko kamun ma ta dakatar ɗin akwai wasu jihohi, akwai wasu ƙasashe da suka dakatar a baya, kamar ƙasar Italy da kuma ƙasar Germany da Ireland da Australia. Ya kallaci wannan mataki da ƙasashen suke ɗauka, mu kuma Najeriya gashi nan sai faman dasa mutane ake.
To ba wani matsala, domin ai ba duka ƙasashen ba ne suka dakatar. Ni ban kallon abin a matsayin matsala. Wasu ƙasashe da suka ga cewa sun samu, sun ɗan yi ga alamun cewa ana samun kamar dunƙulewar jini, ƙwayoyin halittar jini ga wasu da aka samu waɗanda suka samu wata matsala bayan an yi musu allurar. To shine suka ce a dakatar, amma kamar ka ga ina jin ƙasar Spain ita ta ce zuwa gobe Alhamis ma za a iya dawowa a ci gaba sannan an gama bincike. Wasu sun ce zuwa yammacin Laraba za a iya samun ci gaba da yin, wasu kuma sun ɗauki har zuwa ƙarshen mako.
Su ma sun ce akwai yiwuwar ƙila yau a yau
Yawwa. Duk za a iya ci gaba.
Cewa ɗin.
Saboda ita WHO, wato ƙungiyar hukumar lafiya ta duniya, da hukumar tarayyar Turai mai kula da harkokin magunguna, kamar irin NAFDAC ɗin a Najeriya, sun ce har yanzu ba wata shaida da ta nuna cewa wannan allurar ita take kawo waccan matsalar. Ba a samu alaƙa tsakanin wannan matsalar da aka samu da kuma allurar ba. Ta yi dama suna nan da matsalar su daban, bayan an yi kuma abin ya tashi, ta yi akwai wanda ba a yi ba ko shi ma ya samu wannan matsalar.
To amma dai ana bincike, duk ma wannan fargabar da ake cikin 'yan kwanaki. A misali, Amerika ai bata dakatar ba. Wasu ƙasashe amma a Turai sun dakatar, irin su Germany, Spain, Italy sun dakatar, amma kaga Ingila bata dakatar ba.
Kuma nan ko nan
Amerika bata dakatar ba. Da haka mu ma Najeriya in ba mu dakatar ba, ba za a ce mana me yasa ba mu dakatar ba. Domin akwai ƙasashen da sun fi waɗanda suka dakatar ɗin ƙasaita kuma ba su dakatar ba, kamar irin su Amerika. Da haka sai a jira a ga me bincike zai nuna, kada a zo a ruɗe jama'a kuma.
To yanzu dai kusan mu dama kusan a lokacin da ta zo, ita hukumar kula da ingancin lafiya, kuma ce ta Kano, hukumar da ke ƙoƙarin yaƙi da wannan annoba da kuma wannan kwamitin da shi shugaban ƙasa ya kafa domin a yaƙi ta wannan annoba, sun tabbatar da cewa kamun a fara yi wa al'ummar ƙasa sai an tabbatar ita wannan wato hukumar da ke kula da ingancin magunguna da kuma abinci, wato NAFDAC, ta tantance ingancin ita allurar rigakafin.
Gaskiya ne.
A daidai yanzu har ma an yi wa kusan kimanin mutum 8,000 daga farawa zuwa yanzu. To za mu iya cewa mu Najeriya ita NAFDAC har ta tantance, ta tabbatar ba ta da wata matsala ne, yasa yanzu ake ta fama, kuma ko da wasu ƙasashe suke dakatawa mu ba za a razana ba.
A tabbas, ai su ma can ɗin ba da suka dakatar ɗin kawai kamar yadda suke faɗa, sun ce kawai mataki ne na kandagarki kuma ba zai wuce 'yan kwanaki ba. A tabbatar dai a tunda wasu sun kawo ruɗu a ciki, to a tabbatar da abin. Amma na NAFDAC ai kafin a fara a Najeriya, kafin ma ta karɓe ta a Najeriya, sai da ta karɓi samfurinta ita NAFDAC, hukumar mu ta nan Najeriya, ta auna ta tabbatar da cewa wannan abin ba shi da matsala. Sannan aka zo aka fara. Kuma ni na ji gwamnan Kaduna bayan an yi masa da ɗan wani lokaci ya ce shi bai ji wata matsala ba, bai ji wata alama da take nuna wata damuwa ba, Eh, ko wata illa ba.
Ko tana da wata illa.
Kuma har yanzu a Najeriya duk waɗanda aka yi wa ba inda muka ji muka samu wani bayanai da yake nuna cewa akwai wata matsala.
To Allah ya da kawo mana ƙarshen ita wannan matsala.
Don haka sai a jira, kada a yi gaggawa tukun, a jira a ga me zai faru.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na sharshin jaridu na wannan lokaci, a madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wanda ga muku yadda ne na jaridar Leadership wata ke fita a kowace rana, wato Leadership a Yau. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Salamu alaikum.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya, inda can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su yi mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka ne ke kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.